Ina ɗaya daga cikin masu ɗaukansa bidiyo lokacin da Muhammad Yusuf, wanda ya fara asasa Boko Haram, ya fara zuwa wa'azi a Mubi. Ina ɗaya daga cikin wanda nake sa kamara na ɗauke shi in yi kaset ina sayarwa mutane. Yau irin wannan karatun exactly Masussuka yake karantarwa. A jama'a, yau ina so yi magana ne akan wani malami wanda aka fi sani da suna Masussuka, somebody Yahaya Masussuka. A haƙiƙa wata rana idan na zauna na kalli wato wannan malami suna Malam Yahaya Masussuka, na kan yi mamaki. Abinda nake so hankarar shine a nan, wannan malami mai suna Malam Yahaya Masussuka ya ɗauko karatu ne irin wanda ba sabo bane a Najeriya. Ba sabo bane a Najeriya. Ma'ana, irin karatun da ya ɗauko ɗin nan irinsa ne Muhammad Marwa, wato shugaban Maitatsine na Kano, wanda ya yi, wanda ya fara wa'azi da shi ma a hankali a hankali ya tara jama'a, sai ya fara cewa abu kaza haramu ne, kamar sa talabijin, sa su firiji, fanka, wasu abubuwa yake cewa haramun ne aiki da su. Gidanka kawai ya zama babu komai, ba magana da Turanci, ba magana da kaza, duka Yahudanci ne. A hankali a hankali har abu ya kai ga an samu mutuwan dubban al'umma. Irin wannan karatun fa exactly irinsa ne Muhammad Yusuf ya fara shi.
Kaga wani bakin basamude mai fasalin shanu, ina ganin wannan ya manta da mu ne wataƙila, ko bai san da zaman mu ba, shi yasa yayi ƙoƙarin faɗawa komar mu. Ku bari mu ɗan mangare shi na lokaci ɗaya, kila zai dawo hayyacinsa ya san da suwa yake magana. Wai da Allah masu ƙaryar sunna, malaman naku sun gagara ne, sun rasa hujja, duk abin da za su faɗa ya tuƙe, sun rasa irin sharrin da za su yi wa Sheikh Yahaya Masussuka da masu bin Qur'ani, sai ta nan aka bullo. A je a samu mashaya da 'yan tasha masu ƙaryar 'yan jarida su zo suna yaɗa labarin ƙarya akan su, wai suna kira akan gwamnati da suna kira zuwa ga gwamnati da hukuma da ta zo ta kama shi ko ta dakatar da shi, saboda da'awarsa ta yi kama da ta irin Muhammad Yusuf da kuma irin ta Maitatsine. Shi da kansa ya fito ya ce da'awar Ƙalaƙato duk inda take, duk inda da'awar Tatsine take, Allah ya rusa ta. Don haka shi akan Qur'ani ya tsaya, kuma tafarkin Qur'ani ya tsaya, shine kuma saƙon da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Kuma dole sai mun karkaɗe wa annabi ƙarya, mun share masa dukkanin ƙazantar da aka nasabta masa da ƙaryar ta'addancin da aka saka wa addinin musulunci da sunan koyarwa addini. Sannan ka je ka duba tarihi in kai baka sani ba. Abu na farko ma dai, kai da kanka suspect ne. Inda ƙasar mu ƙasa ce da hukuma take aikinta, gwamnati take bin diddigin dukkanin abin da ya asasa ta'adda, kai da kanka ka faɗa da bakinka ka ce ka yaɗa wa Muhammad Yusuf karatu, ka yi kasa kasai ka sayar. Ashe kana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa aka asasa ta'addanci a ƙasar nan. Kuma ka je ka duba, duka almajiran masu ƙaryar sunna ne. Malam Jafar da Albani, Muhammad Yusuf da Shekau, duka yaran su ne, almajiran su ne, cikin tsatsan suka fito. Dan su suka yi musu koyarwa su je su tanadi makamai, su nemi barandami, su nemi gariyo, su nemi adda, su nemi bindiga, su yi tanadin makamai domin za su yaƙi waɗanda suka kafirta. Waɗanda ba sa so, ba sa cikin tafiyar su, suka ɗauke su a matsayin jihadi za su yi don su kashe su, su jira lokacin da za su gaya musu don kafar daular musulunci. Su kuma yara suna jira da zafin kai, sun riga sun ɗaura niyya, sun tanadi makaman, sun yi shiri, suna jira a ba su dama, ba a ba su dama ba suka ɓalle. Tarihin yana nan, bidiyo yana nan, hujjoji suna nan, maganganu suna nan, duka muna da su. An buƙaci mu fitar da hujja, ba da ka muke faɗin wannan abun ba. Yara suka ɓalle, ƙarshe da ta haɗo su tsakaninsu suka bijire musu, su suka yi sanadiyar hallaka malaman nasu. Duka komai yana nan ga mai buƙatar hujjar, ko bai da ita ko bai taɓa jinta ba, sai mu tabbatar masa. Ƙarshe su suka yi sanadin hallaka manyan nasu, saboda sun ce ba su yarda ba lokacin da za a kafa daular musuluncin bai ba. Su suka zo suka kafa nasu, suka yi taurin kai suka ɓalle. Don haka a tsatson ku suka fito. Sannan idan Muhammad Yusuf da Maitatsine sun yi amfani da da'awar Qur'ani, suka ce da Alƙur'ani suke da'awa, suka farraka kan al'umma ko suka haddasar da ta'addanci da tashin hankali a ƙasa. Shi Sheikh Yahaya Masussuka da sauran mabiya Qur'ani yanzu kira suke da a zauna lafiya. Kuma amfani suke da Qur'ani wajen dawo da hankalin al'umma na yadda aka farraka su, aka cusa musu ƙiyayyar juna da ta'addancin da aka haifar. Baka taɓa jin Sheikh Yahaya Masussuka ya ce wani ya zo ya ɗauki makami ba, ko ya tanadin wani abu don cutar da wani ba, ko ya yaƙi wanda baya tare da shi, ko ya kafirta shi, ko ya fasikantar da shi, ko ya cutar da shi ba. Hasali ma kira yake da in an taɓa mu, mu mu haƙuri, kar mu tada hankali. Amma duk wanda ya mangare mu, mu mangare shi, dan baka da halin da zaka zo ka ci mutuncin mu, ko kai mana ƙazafi, kai mana shari, kai mana ƙarya, ka ce ba za mu fito mu kare kanmu ba. Dole mu yi self defense kamar yadda muke yanzu. Da haka ya ja hankalin al'umma duka baki ɗaya, duk wanda ya san yana tare da shi da ya zauna lafiya, kada ya yarda ko kaza ya kashe.
Ko ashana ba za ka riƙe ba, ballantana wuƙa ko wani abin sara ko wanda za ka kashe wani. Baka taɓa ji ya ce ai tanadin makami ba, amma kullum malaman ku cikin haddasa fitina suke da halatta jinin al'umma da kafirta su da kuma cewa ai tanadin makamai dan a yaƙi. Nan kwana-kwanan nan wani ya fito ya ce inda ya ga shagaya masa suka sai ya sassara shi. Ya faɗa da bakinsa wai a matsayin malami. Duka ba ku yi amfani da wannan hanyar kuka gaya wa gwamnati da hukuma ta zo ta kama su ba, sai shi da yake da awar zaman lafiya. Peace ambassador ne fa. Cewa ya zauna lafiya, kowa ya yi abin da ya fahimta, kuma ya ce a ji karatunku a ji nasa, wanda ya tantance, wanda ya iya tantance gaskiya sai ya bi gaskiya. Amma kuna hana a saurare shi, ku ce kuna kira ga gwamnati a kama shi, a ɗaure shi, a yi masa kaza. Na me? Saboda ku a ƙasa ku kuke da 'yancin ku zo ku haddasa ta'addanci, ku shimfiɗa ƙungiyanci, ku kafirta wanda ba kwa so, ku kashe wanda ba kwa tare da shi a matsayin jihadi. Duka ku kuna da wannan dama. Amma shi in ya zo ya faɗi gaskiya, ya wanke ƙwaƙwalen al'umma, ya muku wankin ƙwaƙwalwa, ya hana ku maula da ta'addanci da kafirta bayan Allah, shi wannan abun a kama shi ne, shi ya saɓa doka. Da a wasa ta yi kama da ta Muhammad Yusuf, saboda shi ya ƙyanƙyashi Muhammad Yusuf, ko shi ya koyar da Muhammad Yusuf karatu, ko kuma shi ya koyar da Mai Tatsi ne.